To a yanzu kai ɗan Fulani, ina takardar shaidar yarjejeniyar naku take?
Ya mai girma mai shari'a, takardar nan tana gida a ƙarƙashin gado.
Bisa sauraron hujjoji daga bakin lauyan mai ƙara da wadda ake tuhuma, har yanzu kotu bata samu wata makama ko madafa dangane da wannan shari'a ba. Sannan bisa nazari da wannan kotu ta yi, ta ɗage sauraron wannan ƙara daga yau 30 ga watan 9 shekara ta 2022 zuwa ranar 23 ga watan 10. Wannan kotu mai adalci za ta zauna domin ci gaba da sauraron wannan ƙara. Court. Kai, amma ɗan Fulanin nan ban rashin imani da rashin tausayi, ya cinye masa kuɗi kuma ya kai shi kotu.
Haba Alhaji, ai baka san kan zancen ba ne. Ni da na je kotun a gabana aka yi komai, a rashin kyautatawa na irin na ɗan Fulani. Yoyo ne suka soma kasuwancin nasu? Ya ba shi kuɗin su cas, kai dai ɗan adam ne da ba a iya masa. Fulanin nan wanda sun saba cutar mutane ma haka kawai.
To an gama shari'ar ne?
Ina kuwa, ai wasa farin girki, an dai ɗage sauraron ƙarar ne sai wata na gaba. Ai Alhaji ya kamata a ce zama na gaba ka halarci kotun, ka jiye wa kanka ka daina ɗaukar jita-jita.
To Allah ya kai mu, kuma Allah ya fidda mai gaskiya.
Amin summa amin.
To ɗan Fulani, kaga dai yadda zamanmu na farko ya kasance a kotu, wadda muna ganin da alamun nasara, amma yanzu ina takardar nan da kuka rubuta take?
Takardar tana gida, bari in je in ɗauko ta.
To hanzarta.
To ga. To ga ta.
Kai ɗan Fulani, an samu matsala. Wannan ita ce takardar?
Tabbas ita ce.
Gaskiya an samu gagarumar matsala, domin kuwa a wannan takardar an rubuta ɗan gwari ya biya. Kaga kuwa rubutu ya nuna ɗan gwari ya biya ka kuɗinka, amma kar ka damu, akwai mafita.
To yanzu ya za a yi?
Ɗan Fulani, ya kamata ka min ƙari akan abin da muka yi da kai. Sakamakon wannan zama da za a yi na gaba shine zama na ƙarshe, nan ne za a yi ta ta ƙare.
To kana ji ko? Kar ka ɗaga hankalinka in dai magana ta kuɗi ce. Yanzu ma haka na sa Jauro ya kai saniya a saida. Kaga dama wancan zama akwai sauran kuɗinka 15,000 a gurina ko? Don haka yanzu zan ƙara maka 30,000 kafin a shiga kotu.
To ba damuwa ɗan Fulani. Yanzu mataki na farko, wannan takardar za ka ƙona ta. Mataki na biyu, idan alƙali ya tambaye ka ina take, sai ka ce ɗakin da takardar take an yi gobara, kuma takardar tana ciki ta ƙone, kaga shi kenan.
Yawwa lauya, shi yasa nake son ka kake ƙara burge ni.